الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله، أما بعد، عباد الله، ɗaya daga cikin manyan lamurra a cikin wannan addini, aƙida ta musulunci, wadda yawancin musulmi sun gafala daga gare ta, imma ba santa ba, imma an sani an ƙyale ta don nuna wayewa ko a rayu tare, an bar wannan aƙidar, an bar wannan hukuncin, alhali tushe ne na wannan addini. Wanda bai da shi bai da addini, wanda adda shi ya ɗanɗana zaƙin imani, da manzo Allah haka ya faɗa, ya ɗanɗana daɗin imani wanda ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya yi dan Allah, ya bari dan Allah, wannan shi ya san daɗin imani, zaƙa ta'amal iman. Saboda haka alwala'u wal bara'u, jibinta da ƙaurace ma ko da ƙyama, so da ƙi, a cikin Ƙur'ani Allah ya tabbatar da wannan a wurare da yawa. Wanda kamin dalili ma'anar shi shine ga ka jibinci waliyan Allah, masoya Allah, wanda Allah ke son su, suna son shi, ka so su, ka ƙaunace su don son da kake ma Allah. Tun da kai masoyin Allah ne, dole ka so wanda yake so, dole kuma ka so wanda shi ma Allah yake so, wanda kuma ke so Allah ka so shi. Da hankali bai karɓa wannan masoyin Allah ne, kuma Allah masoyinka ne, kuma kai kana ƙin shi, bai yiwa. Kenan ka so masoyan Allah, ka ƙi maƙiyan Allah. Maƙiyan Allah kuma Allah ya gaya mana suwa ne, kafirai su ne maƙiya Allah. Duk ƙoƙarinsu, duk hankalinsu, duk ƙoƙarin aikinsu, duk dubararsu, duk taimakonsu, maƙiya Allah ne. Haka Allah ya ce, Allah ya ce shi maƙiyin kafirai ne. Fa inna Allah aduwwun lil kafirin. To saboda haka ba za ka so maƙiyin masoyinka ne ba. Kai kana son Allah, shi kuma ne na ƙin Allah, ba ta ku haɗu ka ce kana son shi kuma kana son Allah, bai yiwa. In ma ka ƙi shi ka tsaya son Allah, in ma ka so shi ka bar son Allah ka zama kafiri. Saboda haka addini ne a so dan Allah, a ƙi dan Allah, a so wanda ke son Allah da wanda Allah ke so, a ƙi wanda ke ƙin Allah da wanda Allah ke ƙi. In ka kalli Ƙur'ani cike yake da wannan bayanin. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ku mu'minai, kakku riƙi Yahudu da Nasara masoya, masoya, kakku riƙe su masoya. Dukkan wanda ya riƙe su masoya to yana cikin su. To kuma Allah bai shirar da azzalumai, kenan mutum ya zama azzalumi. Da Yahudu da Nasara da mushrikai da majusai da duk wani boka da arne da ɗan Ahmadiyya, duk kafirai ne, haram ne ka so su, ka kyamace su, dole ne. Wannan addini ne, za a kyamace su a zuci, ko iyayenka ne, ko ɗiyanka ne, ko makwabtanka ne, kana ƙin su saboda mi? Suna ƙin Allah. Ba a son su sai sun dawo sun so Allah. Wannan addini ne, kakkai tsammanin tsanani ne ko kuma kyama ne ko ƙin zama lahiya ne, ba alaƙa. Ko da matarka take ƙin Allah kana ƙinta, ko ɗanka ne ko ma'aifinka ne kana ƙin shi. Sahabbai da sun gane addini sun ga buga misali mai tsananin ban mamaki a wannan ɓangaren. Mun san ƙitsar Sa'ad. Sa'ad ma'aifiyar shi take ƙin annabi, take ƙin da'awa, ta ce dama yana cikin tsananin masu mutu biyayya da kyautata mata da sonta. Ta ce za ta zai ya bar addinin annabi, ce ba zai bar shi ba. Ta ce to za ta daina cin abinci, ta ƙi cin abinci har ta halaka, har ta mutu. Abin ka cewa Sa'ad ya kashe oshi. Ya ce to tsohuwa, ko dai ki ci abinci ko ki ci, in rai 100 gare ki suna ta ɗaya bayan ɗai, ba zan bar addinin annabi Muhammadu. Saboda addini idan ya kama zuciya kuma mutum ya gane shi, komai yana iya bari dan addini, kuma komai shi yana iya bari dan Allah, yana iya bari dan Allah. To haka sahabbai suke. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yayi bayanin mu'minai nagari daga cikin sifofinsu, ya ce ba ta yanda za a yi ka samu mumini wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ka same shi yana soyayya da wanda yake karkace ma Allah da manzon Allah, yake kin Allah da manzon Allah, ba ta yanda za a yi imani. In ma ɗaya cikin biyu, in ma imanin na ƙarya ne.
In ma kuma ba ta yiwa a ce ya so mi, ya so maƙiyin Allah, ko da ka iyayensu ne ko ƴan uwansu ko ɗiyansu ko sauransu. Saboda haka wannan addini ne, aqidar musulmi. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai magabata, Hamad ibn Atiq, yake cewa kai a cikin Alƙur'ani in ka cire bayanin tauhidi, babu bayanin da Allah ya yi da yawa kamar mi, kamar alwala'u wal bara, a so majibinta lamarin Allah da waliyin Allah, a ƙi ‘yan adawa da maƙiya Allah. Babu bayan da ya yi yawa a cikin Ƙur'ani kamar irin wannan. Da haka Allah ce, Allah sai ya kuma ne ba kakkuriki maƙiyana waɗanda su ne maƙiyanku, kakkurike su masoya, kuna bayyana musu soyayya da ƙaunatayya, kakku ya kan alhali sun kore ku daga asalin, sun hana ku musulunci, suna muku ƙiyayya, suna son su ga kuma kun kafirta, suna bin hanyoyi kowace iri ce su tarwatsa ku, su hidda ku daga addinin ku. Allah ya ce kakku riƙe su masoya. Haka ɗaya daga cikin magabata ke cewa, Ibn Aqil ya ce idan kana so ka gane masu riko da wannan addini na musulunci, kaka kalli taron mutane a masallatai da yawan zuwan su masallaci ko kuma yawan zuwa hajji ko umara. Wannan abu ne mai sauƙi. Ka kalli yaya suke wajen daidaito da makiya addini. Dan wanda musulunci zauna a cikin zuciyar shi ba ta yiwuwa ya daidai da mi, da wanda yake maki addini shi ne, ba su haɗuwa. Kowane ɓangare shi daban, shi na shi addini daban, wanga naka addini daban. Lakum dinukum waliya din. Saboda haka mu sani cewa bayanin cewa wai a ƙi maƙiya Allah a so masoya Allah ba ana nufin ba kuma a shiga ta'addanci. Kaga kafiri ya taro ƙasar musulmi ka kashe shi, ba haka ake nufi ba. Wannan guluwi ne, wuce iyaka ne. Abin da aka ji na bayani daban, sa'an nan kuma da kawai haƙƙi na kafirin da ya ƙetaro garin musulmi da amana. Ɗaya daga cikin musulmi, ko da mafi karamta ne, ƙarami, namiji ko mace, ya ce makafiri ƙetaro da izini na, nan baka aminci, ka zo ka yi kasuwancinka ko wani uzurinka a nan ka koma, bai halatta ba musulmi ya taɓa shi. To irin wannan manzala ce duk wanda ya kashe shi to ba zai jin kamshin aljanna ba. Haramun ne, matsala ce, ba taɓa shi. To balle mu kafirin da ya ƙetaro da izinin shugaba baki ɗaya, hukuma, ya karɓi visa, an ce shigo ka hita, sai wani mai ta'addanci ya kashe shi ko ya kwaci duke shi, ya yi haram, ya sa mu Allah, kuma yana cikin hukumar da manzo Allah yake cewa bai jin kamshin aljanna. Kenan abin da ake nufi ba guluwi da wuce iyaka ba na ta'addanci da kafirtarwa ba, haka nan abin da yake tsaka tsakiya. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna Allah bai hana mu ba mu kyautata, mu taimaka ga wanda ba su yaƙe mu ba, ba su kore mu da gidajenmu ba, bai hana mu kyautata musu ba, matsala ba ne. Wani makwabci kafiri, wani aboki kafiri, wannan ka kyautata mai daban, amma ka kyamace shi saboda mi? Saboda kyama addini shi, saboda kyama addini da yake na Allah subhanahu wataala. Wanda kuma bai da matsala, zuciyarka tana haɗa wannan. Ga kafiri mutumin kirki, kana dan son shi saboda kirkin shi, amma kana ainihin hakikanin kyamar shi saboda shi na kin Allah, ba da matsala. Matarka ce, ɗanka ne, hakan ko babanka ne. Haka Annabi Ibrahim ya ce ba uban shi, baban shi, na barranta da kai, ba ni ba kai, ba ni ba kai har abada. Kuma baban shi ne, saboda mi? Saboda ya ki Allah, ya zan maƙiyin Allah ne. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min, ya barranta daga gare shi. To dan mi ba za mu barranta daga maƙi Allah ma zagin Allah ga ili ba? Saboda mi? Saboda mi? Wanga baban shi ne, kuma Allah ya ce mu yi kwaikwayo da Ibrahim, ba mu tafarkin shi. Saboda haka ba Allah ba bai hane mu kyauta ma wanda yake bai yaƙe mu ba, amma kar ka so shi, ka so addinin shi, ka yi tarayya shi a cikin addinin shi. Wannan shimfiɗar na yi ta ne saboda bayani akan wayan kwanakin da muke ciki, wannan watan nasu na Disamba na 12. Kirista, Nasara, wanda kuka ce ake ce Masihiyun, kuskure ne ji malamai. Kirista ko Nasara suna nan suna shirye-shiryen bukukuwansu na sallarsu da suke yi a cikin wannan ƙarshen wannan watan tun daga 25 gare shi. 25 suna cewa wai a ran nan ai wai Allah ya aihi Annabi Isa suke cewa. Allah ya ɗaukaka, Allah ya tsarkaka daga wannan. Sai suna taro suna bukukuwa. Ai shi ne ake ce ma Noel, kin da kuka Noel ko Christmas, Noel 25 ga wannan wata. Suna taro suna bukukuwa, kuna gani yalla da mu ana yi tare da mu, da gidajen tele-tele namu, da gidajen matasa da samari namu, da daga titunan mu. Ko kai kana kallo yaranka sun hiddo radio da wuta ga hili suna ta idi, suna ta taro, suna mi, suna bikin cewa ran nan Allah ya yi kaza, ya yi annabi. Kaga wannan idin tasu, idan kuma wata ya mutu na Disambar kenan, sai kuma su yi babban biki na tarben sabuwar shekara tasu. Abin da nake so mu sani, kuma wajibi ne mu san shi, cewa wannan tarayya da su haramun ne, saboda su addini suke, addinin mami mai muni na zagin Allah, na danganta ma Allah tawaya. Suna taron cewa ran nan Allah ya aihu, mu kuma muna karanta lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuma kana taron Noel, kana hutun Noel, kana biki, kana barka da Noel da ran nan aka zagi Allah, kana musu barka. In ba mu sani ba, ya kamata mu sani, mu sani, ka san bannar zai ka guje mata. Me Noel? Taron da suke Allah ran nan ya aihu. Ana maimaita babu daɗi, amma dan mu sani ne. Abin yayi muni. Dan abin da yake Allah na cewa sammai sun yi kusa da su tsatsage, ƙasa ta tarɗe, duwatsu su baje, ana ce ma Allah shi na da ɗa. A ran nan muke taro, muke rawa, tare da cewa mun san da ran nan, da musamman ƙarshen wannan watan, dare ne wanda ake irin ɓanna da sabo ciki, bayan shirkance-shirkance fa, shaye-shayen giya da raye-raye da sabo kala-kala, ba irin wanda ba a yi, da fasa albarusai, wasa da wuta, da cuta musulmi, da takura musu, da hargitsa su. Kalle wata sama ta ƙasashen musulmi kamar tauraru, kamar ana wasu tauraru. Wai ran nan kuma ba idin musulmi ba ne, idin wasu musulmi ne, idin kafirai ne. Yan wa musulmi, haka mata mu riko da addinin mu, mu san addini garin ba wasa muke yi. Abu na mu'amala na yau da gobe ba matsala ba ne, ka yi saye da sayarwa kasuwa ga Kirista da kafiri, kowane iri ne. Aure yake, ka je ka mai barka, an mai rasuwa ka mai ta'aziyya da yanda ake yi da sauransu na mu'amala. Amma harka ta addinin shi haramun ne ka share ka kai tarayya da shi, haramun ne. Ka taɓa ganin Kirista ya yi layya saboda idin musulmi ce? Ka taɓa ganin Kirista ya zo juma'a? Ka taɓa ganin ko jallabiya ma Kirista bai sa jallabiya ba, ko baki ne namu bai sa jallabiya. Saboda mi? Kai zama wani musulmi musulmi. To saboda mi mu muna sakaci da addinin mu, kuma shi na gaskiya? Su suna riko na tsanani da shi, kuma shi ne gurɓatacce. Ina ka ga ta murna ana yanka ƴan uwanka duk duniya da ƙasashen musulmi suke, ana zalunta musulmi, a kashe na kashewa, a tattake na tattakewa, da jarirai da tsoyi ba a bari ba, a halbe wanda ake, a tarwatsa wanda ake so, a likitoci ana yi ta yi ba ja da baya, sai kutsawa ake yi. Ƙasar da ba taɓa ma an shiga, kuma kana murna da su a addinin nasu. Wani wace ɗan gafala ce gare mu. Ai ya kamata mu farka, mu san me muke yi. Saboda haka ya kamata mu yi gargaɗi ga junanmu baki ɗaya, mu haɗa yan uwanmu da share da tarayya a cikin wannan lamarin. Kana da iyalai, in kai kana ganin ai ba ruwanka, kai tsoho ne, ma'ana ruwanka da wannan lamarin. Kana da iyalai, ba kai kada Allah ya magana ba. Allah ya ku anfusakum wa ahlikum naran. Gidanka ana gyaran anten saboda akwai fet 31 December, za a yi sanarwar bukukuwa da za a yi, an turo musabaka kacici kacici na 31 December na Airtel ko Zain ko waye waye, an turo ababe, iyanka na rashin shirin shaƙatawa ran nan, suna haɗa kuɗi, suna sayan kayayyaki, duk daren ran nan za a tashewa, kana kallo ka ƙyale, ka shiga cikin matsala. Dan Allah ba ka yi abin da Allah ya saka ba, baka zama imani ba, baka shiryu ba. Ya kamata yadda ka kaurace ma lamarin, ka kyamace shi, ka hana zuriyarka, ka hana iyalinka, ka hana duk wanda ke ƙarƙashin ka, kuma ka yi gargaɗi ga duk abokanka da ƴan fadarka. Saboda ka mu sani cewa wannan shine wajibi akan mu. Da wannan addinin namu nasiha ne, kuma Allah ya saya mafi alkhairin al'umma. Saboda wannan bayanin ba a ƙyale ba ga a zarge ka, ba ka son matsala, a'a, ka faɗi. Mai zargi ya zarge ka, mai tsangwama ya tsangwame ka, wannan sunna ce. Duk ɗabi'ar ɗan bai son ga mai gaskiya, to gai a kyamace ka, kai ka taimaka mai, ka jawo shi ko kafin ran ba wai a zama da su ba. Ba a son a bayyana ma juna kyama, shine a mu'amala mai kyau ko sha kyauta ba shine kyauta ba. Kyautatawa ka yi riko da addinin ka, ka kira shi ya baro bata, ka tsamo shi daga wuta. To ko bai yiwuwa da mujamala da kara, sai da bayanin gaskiya shi ɗaya ke yiwuwa. Dan me da ka zaunawa ana zo ana ɗibar ƴan wanka yau da gobe suna ta shiga kiristanci, kai baka motsawa, kai baka bayanin aibin addinin wani, ana ƙetarwa, ana zabce naka addinin, saboda mi? Saboda mi? Duk wanda kowa shi da awashi, ba zagi ba ne, ba kyama ba ne, ba faɗa ba ne, ba ta'addanci ba ne ba, bayanin gaskiya ne, bayanin addini ne, kowa shi ne, kowa yana yi. Saboda haka dole a yi jawabi, dole a yi bayani, mai gane ya shiga ne. Mu sani cewa a addinin musulunci a taƙaice babu wasu idodi bayan ƙaramin idi da babba a shekara, da sallah da wunin juma'a a sati, babu.
Babu wani idi a ce irin ababen da ake ta wannan zikira zikira, wunin kaza ya dawo, wunin kaza ya dawo, shekara duk an cika ta da wunin uwa, da wunin mata, da wunin ɗiya, da wunin larabci, da wunin Hausa, da wunin kowa, da jaki da akuya, kowa mishi wuni. Babu wunin da za a ce haka ake yi. An ba ta idi, ba ta da ma romo, ba ɗanɗano, don kullum idi ne shikenan, ba matsala, ba daɗi. Babu wannan. Ba a ce Badar in ya zagayo ba a yi taro, ko Uhud in ya zagayo a yi taro, ko kuma Ahzab, ko hijira, duka babu. A hijiran ma shekara ta musulunci ma babu. Babu shekara musulunci ka ce in ta kewaye ɗaya ga Almuharram a yi taro a yi barka, babu. Barka da sabo shekara bid'a ne, haramun ne. Ta kiristan ko tawa ko ta musulmin duka haramun ne. An ɗaura dan lissahi, dan ka san yaushe kake aure, yaushe kake yin zakka. Babu mori. Mu riƙe yanzu wanda abu mai sauƙi, bon ane ko mine ne, new year ko happy new year, haramun ne, zulmi da ka samu. New year ta mi? Ina take new year? Kun san da wannan watannin 12 tun daga janvier da ya zuwa December, amma sunayen gumaka ne, kuma da babu su, da shidda ne, an ƙara saka zan bakwai, an ƙara saka duk da ƙarya ne, babu komi, haɗa su aka yi kawai dan dai a saba musulmi, a hidda musulmi abin su na ainihi, ba su ne Allah halatta ba. Dan watan da ba su gani, babu haske a cikin su, kawai labari ne a rubuce suke, ba ganin su. To saboda haka idan ba mu iya hita daga wata matsala da muke ciki, to mu hita daga wadda muke iyawa. An kakaba mana su, su ne albashinmu, su ne wayoyinmu, ba mu iyawa, muna kallo mun kyamata. Amma abin da muke iyawa, bikinka, aurenka, zakkarka, ka yi addininka da barka, wannan duk ka yi abin da kake, ka tsare kanka, ka hana kanka, wannan shine wajibi. Ina Annabi Isa kaɗai aka haifa cikin annabawa? Ina idin Annabi Adam? Ina Nuh? Ina Ibrahim? Ina Musa? Ina suke? Babu. Manzo Allah shekara nawa ya rayu? 63 a duniya. Yayi bikin idin Annabi Nuh ko Adam ko Ibrahim kakan shi yayi, ko Musa? Bai yi ba. Babu wanda ya sarar da aka Annabi Isa, ƙarya ce. Balle da shi annabi shi ma bai nashi da kanshi ba. Ko taron bikin annabin bid'a ne, haramun ne. Mu riƙe addinin mu wanda annabi ya bar muna, ya ce an maya muku, an sauya muku idi biyu sun yi kowane alkhairi, mu riƙe su, su ne idi, suke da hukunce hukunce, suke da karatu. Dan duk idin mu ibada ne, lada ke da kwai. Babu wani abu da ke da ciki wanda ke da lada a ce ga yanda ake maulidin annabi, ga lada kaza, ga duka babu. Shaci faɗi ne, ɓata addini ne. Kan mu yi sakaci mu lalata addinin mu, mu kuma kamar kirista, ba a san me ake yi ba. Sai a taro a coci, a yi taɓi ko a yi rawa ko a yi waƙa, ba a san me ake ba. Nan garin kaza ake, can kaza ake, addini ya lalace. Amma musulunci yana nan hanyar da yanzu annabi bar musalla biyar ita muke yi, karatun mu shi muke yi. Amma in mun buɗe ƙofa ko mu ya shigo, sai mun waye gari ya ake addini ma ba sani. Mu ji tsoron Allah, mu shirya son zuciya, mu kama gaskiya iya son ran mu, iya yanda ya kamata, sai Allah taimake mu ya dora mu kan daidai. Amma in kai sakaci, kai wasa, sai ka fandare. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Muna roƙon Allah subhanahu wataala tabbatar da mu akan addinin gaskiya. Allah shi gafarta mana, ya taimake mu, ba mu zaman lafiya da aminci a cikin wannan ƙasa tamu da dukkan sauran ƙasashen musulmi, musulmi na duniya baki ɗaya, wanda aje kashi dan zalunci ko ta'addanci ko sata ko keta, Allah taimake su, ya ba su ƙarfi da ɗaukaka. Allah ɗauka musulunci da musulmai. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqak واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقيموا الصلاة.